أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci wanda shirin mu na Babban Jihadi yake zuwa muku daga TV Alwilaya Hausa. Ni ce Nafisa Ahmad Abubakar zan gabatar da shirin. A cikin shirin namu muna tare da malamanmu, Malama Asiya Adam. Malama Asiya, barka da shigowa cikin shirin namu mai albarka.
Yawwa, barkanmu dai da shi.
A shirinmu da ya gabata, malama ta mana bayani ne akan ta yaya shaiɗan yake kawo mana hare-hare ta hanyoyi guda huɗu, ta gaba da baya da kuma dama da hagu. Mun ɗauki bayani akan ta yaya shaiɗan yake kawo hari ta gaba. Malama ta fara mana bayani a cikin shirin, sai kuma lokaci ya yi mana halinsa. Idan masu kallo suna biye da mu, yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana. Malama, na dawo gare ki.
Yawwa,
Shirin da ya gabata kin ɗauko mana bayani ne akan ta yadda shaiɗan yake kawo hari ta gaba. To, muna cikin tsaka da shirin sai lokaci ya mana halinsa, yanzu muna so ki ɗora mana.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar yadda kuka yi mana bayani a cikin tambaya a cikin shirinmu da ya wuce, cewar mun san shaiɗan yana kawo mana hari. To kuma an yi bayanin cewa ta ɓangarori huɗu yake kawo hari.
Haka ne.
To sai kuka tambaya daga ɓangaren gaba wani irin hare-hare yake kawo mana. To kafin mu je ga gaba da amsa ɗin, mun ɗauko ɗan bayani kan shi shaiɗan ɗin, ya aka har ya fara, har ya zo ya zamanto ya ɗauki alƙawarin da zai ɓatar da mu.
Na'am. Na'am.
Farko muka ce in masu kallon mu suna bibiye da mu, mun ce dai shi shaiɗan da yana cikin mala'iku suna ibada.
Haka ne.
Allah ta'ala ya halicci Annabi Adam daga turɓaya, ya haɗa shi, ya sa masa, ya busa masa ruhi, ma'ana ya busa masa rai.
Na'am.
Sannan ya umarce su da su yi sujjada. Dukansu sun yi banda Iblis.
Haka ne.
Sai Allah ta'ala ya ce masa, me yasa bai yi ba? Wace saboda ya fi shi. To sai Allah ta'ala ya la'ance shi, ya kore shi daga cikin rahamarsa.
Cikin mala'iku. Na'am.
Kuma a nan muka yi bayani cewa shi Iblis a nan bai dubi wanda ya sa shi aikin ba, sai ya dubi wanda aka ce wa ya sujjada. Da ya duba cewa Allah ta'ala ne ya sa shi ya yi wannan sujjada ɗin, to babu ruwansa da cewar ya fi Annabi Adam ko bai fi shi ba.
Haka ne. Na'am.
To amma sai girman kai da ɗagawa ya saɓa wa Allah ta'ala.
Haka ne.
To saboda haka duk wanda yake ganin cewar shi ya fi wani, to ya zama mai girman kai, kuma hali ne na Iblis.
Haka ne.
To bayan nan sai nemi Allah ta'ala da ya ƙara masa lokaci har zuwa ranar ƙiyama. Sai Allah ta'ala ya ba shi dama, amma zuwa wani lokaci ayyananne.
Na'am. Haka ne.
To sai nan ma muka yi bayanin cewa maimakon ya yi amfani da wannan damar da Allah ya ba shi wajen ya tuba, ya koma ga yin aikin da zai samo yardar Allah, a'a, sai ya yi amfani da wannan dama ɗin wajen ɓatar da bayi. Har ma yana rantsuwa da izzar Allah cewa duka sai ya ɓatar da su, sai wasu 'yan ƙalilan da Allah ta'ala ya keɓance su.
Haka ne. Haka ne.
Sannan kuma ya ce Allah ta'ala ba zai sami shi wa'annan bayin nasa masu godiya ba, da yawansu kenan masu godiya.
Haka.
Wala tajidu aktharuhum shakirin. To me yasa? Saboda zai yi aikinsa iya ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya ɓatar da waɗannan mutane ɗin.
Na'am.
To in ya iya ƙoƙarinsa, to da yawan mutane za su bi shi.
Haka ne.
Maimakon su bi Allah ta'ala, to su gode masa, sai su zamanto mai Sun bi shaiɗan.
Haka ne.
To sannan sai muka yi bayani cewa shi shaiɗan yana cewa tunda Allah ta'ala kai ka ɓatar da ni, to ni ma zan ɓatar da bayinka, zan zo in zauna akan hanyar su ta shiriya ta samun yarda gare ka, sannan in ɓatar da su zuwa ga aikata aiki mara kyau, ko kuma in hana su yin mai kyau, ko kuma mai kyan da suka yi na yi abin da zai ruguje ya ɓaci.
Na'am. Na'am. Zai ɓaci. Na'am. Haka ne.
To shi ma nan mun ɗan janyo hankalinmu a kan cewa wani lokacin mu ne muke da laifi wajen yin muƙaddimomin wani abu, amma idan natija ta bayar mara kyau sai mu ce ai Allah ne.
Daga Allah ne. Na'am.
To shine nan ma na janyo hankalinmu in ba za a manta ba. To wannan dai shine a taƙaice bayanin da muka yi a shirinmu da ya gabata.
Haka ne. Haka ne.
To yanzu za mu ci gaba akan shi hare-haren shaiɗan ɗin na ɓangaren gaba kenan.
Gaba.
To abin da nake so na janyo hankalinmu a kai shine mun ga cewa Allah ta'ala a cikin Alkur'ani gurare daban-daban yana nuna mana cewar Iblis maƙiyinmu ne, mu ma mu ɗauke shi maƙiyi.
Na'am. Haka ne.
To gaskiya kar mu ɗauki wannan maganar da wasa. Allah ta'ala Hakim ne, baya yin abu ba tare da hikima ba.
Haka ne.
Dukkan abin da Allah ta'ala ya yi ta nanata mana a kai, ya yi ta maimaita mana a kai, to ba fa kawai faɗa mana yake yi ba, da gaske hakan ne. Ko labaran cikin Alkur'ani da za mu gani, Allah ta'ala ya ba mana labarin wasu mutane da suka gabata, ko kuma wasu annabawa da kuma al'ummunsu ya gabata.
Gaskiya ne. Haka. Haka ne.
To ai ba kawai a matsayin labari yake ba mu ba, yana gaya mana ne a matsayin mu kalli rayuwarsu, mu ɗauki darasi. Idan nagari ne mu bi irin abin da suka yi, idan kuma ɓatattu ne to mu ga yadda ƙarshen su ya zamanto, ko yadda suka halaka da sauransu.
Haka ne. Haka ne.
To haka nan gurare birjik a littafin Allah, Allah ta'ala ya mana bayani cewar shaiɗan maƙiyinku ne bayyananne, kuma ku ɗauke shi maƙiyi.
Maƙiyinku. Na'am.
To za mu fahimci wani abu guda ɗaya. Lokacin da ya zo aka halicci Annabi Adam da mamanmu Hauwa a cikin salamullahi alaihima a cikin aljanna da suna zaune, ai shaiɗan ya zo da magana cewa shi mai yi musu nasiha ne, ma'ana shi alkhairinsu yake so.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Kin gane? To da ya zo musu ya yi ƙoƙarin ai ya yaudare su wannan bishiyar da aka hana su su ci, ya so ya yaudare su su ci.
Na'am. Na'am.
Yake ce musu duk wanda ya ci daga wannan bishiyar to zai zamanto ya dawwama, dawwamamme.
Na'am.
To a nan sai ya ce musu min, har ya rantse musu cewa me ni mai son alkhairinku ne.
Na'am.
Ma'ana ni alkhairinku nake so, ina son ku ne, shi yasa nake gaya muku wannan magana da ku ci wannan bishiya ɗin.
Na'am.
To kin ga a zahiri me ya nuna shaiɗan? Cewa ya nuna cewa shi alkhairin Annabi Adam da kuma Hauwa yake so, idan suka ci wannan bishiya to ga alkhairin da zai same su, za su dawwama.
Haka ne.
Har ya rantse, har ya rantsuwa cewa shi alkhairin su yake so. To amma ƙarshe me ya zamanto? Kin gani yaudarar su yayi, ko ba haka ba?
Ya yaudare su. Na'am.
Da suka ci daga wannan bishiya suka fito daga wannan waje ɗin, ko ba haka ba ne?
Haka ne. Na'am. Haka ne.
Kuma sai da suka daɗe suna neman gafara, sai da suka nemi gafara suka tuba, Allah ta'ala ya gafarta musu. To kin ga kenan a zahiri ya nuna musu abu mai kyau, amma kuma ba mai kyan ba ne, yaudara ne.
Na'am. Haka ne. Gaskiya ne.
To kuma ga ina ga mu daman tun farko ya ce ɓatar da mu ɗin zai yi. To kin ga ba ƙaramin maƙiyi ba ne.
Gaskiya ne. Haka ne.
Maƙiyi ya zo ma da fuska mai kyau yana ce maka alkhairin kake so, amma kuma me cutarwar yayi ba alkhairin.
Ba alkhairi ba ne, zai cutar da kai. Na'am.
To balle kuma ya zo maka da fuska ta cutarwar tun farko, ya ce shi sai ya ɓatar da ku, shi sai ya halakar da ku, ba za a sami kowanne da yawan ku ba za ku zamanto masu godiya ga Allah ba.
Na'am.
Kin gani abin aiki ne, dole ne mutum ya tashi ya gane cewa ba shi da maƙiyi Kamar shaiɗan.
Na'am. Kamar shaiɗan, haka ne.
Ko ƙiyayya da muminai za su dinga yi a tsakaninsu, shaiɗan yake sawa.
Na'am.
Tsakanin muminai rahama aka sani.
Gaskiya ne.
Ba ƙiyayya da juna da zargin juna da ɓatanci ga juna ga wannan hali ne na Iblis.
Haka ne. Kamar yanzu yadda yayi yawa a cikin al'umma.
Ko ba? Yauwa, kamar yanzu yanda yayi yawa.
Abu kaɗan sai kiga an ɗau gaba, yaudara da komai an ɓata da mutane da dama.
An ɗau gaba ko kuma ɓatanci. Yauwa. Yauwa, wannan kowa yana neman aibin juna ne.
Haka ne.
Alhali mu mun cika da aibi amma ba ma ganin namu sai muke hango na wani.
Haka ne, ba za ka kalli kai na kanka ba sai dai ka dinga hango na wani.
Ba za ka kalli na kanka ba. Aha. Da a ce kowannenmu zai kalli aibin kanshi sannan ya shagaltu wajen gyarawa, to ba za a samu wata matsala ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda ko mutum ya ga wani abu mara kyau zai iya cewa ƙila shi ne bai yi ai, shi ne ya yi wani laifi da ya sa hakan ta faru.
Na'am.
To amma ba zai ga cewa laifin wani ba ne. To amma duk lokacin da muka manta aibobinmu muka tafi neman aibubukan wasu, to ba abin da muke ƙarawa kanmu sai nauyi, sai zunubi, sai munanan ɗabi'u.
Gaskiya ne. Na'am.
Maimakon mu goge namu mu shagaltu, a'a to sai muka shagaltu da wani. Ga mu muna da aibin, muna cike da shi, ƙila ma namu ya fi na wancan wanda muke zuwa muna kallo yau ko kuma muna faɗan aibin nashi.
Kallo.
To a'a, amma mu ba ma ganin namu sai nashi.
Haka ne.
To shi ma wannan aiki ne na Iblis.
Haka ne. Iblis, haka ne. Na'am.
To da fatan Allah ya tabbatar da mu. To a cikin mutane, kisan mutane mataki-mataki ne.
Haka ne. Haka ne.
To a cikin mutane mataki-mataki akwai waƴanda shaiɗan yakan kawo musu hari ya iya cin nasara a kansu. Akwai waƴanda sai ya daɗe sannan ya iya cin nasara a kansu.
Na'am.
Akwai kuma waƴanda ma baya iya ci ɗin. Yawwa, to kin gani a cikin mutane akwai ma'asumai. To daman su waɗannan ma'asumai shaiɗan baya iya ya yaudare su, yawwa ba ma ya iyawa, yawwa baya iya yaudare su.
Na'am. Nasara a kansu ko ya yaudare su.
Ba zai yiwu ba saboda me?
Haka ne.
Su ba sa taɓa aikata zunubi, ba sa taɓa aikata saɓo.
Na'am.
Sannan duk inda ya zamanto nan dole ne su yi wani aiki na alkhairi, to za su yi shi.
Na'am.
Ba za su, ma'ana ba za su gujewa aikata ayyukan wajibi ko kuma mustahabbi ba.
Haka ne.
Sannan ba za a same su suna aikata haramun ko makruhi ba.
Haka ne.
Sannan ba su da mantuwa. Balle mu wani lokacin za ki ga ai mantuwa takan sa mu aikata zunubi.
Na'am.
To su duk ba wannan.
Gaskiya ne.
To sai a tako mataki na kusa da su, su ne auliya Allah, su ne manyan bayi na Allah, waɗanda za mu ga cewa su ne manyan malamai waɗanda suka gado ilimi daga a'imma alaihimussalam da suka zo suka kawo wannan al'umma ɗin.
Na'am. Haka ne.
To su waɗannan ya shaiɗan yake musu, to kin ga ba su kai mataki na ma'asumai ba. To shi daga nesa yake cilla musu waswasinsa.
Gaskiya ne. Makamansa da waswasi, na'am.
Kamar misali mutum yana nesa a cilla masa dutse, baya iya zuwa kusa da su saboda su sun samu ƙarfi da kuma wata katanga da ta katange su daga shi.
Na'am.
Kamar misali a ce nan ga wani, to kuma akwai katanga a tsakani, nan ba zai iya isa ga wannan ba, ƙila sai dai ya iya cilla masa wani abu ta sama, kamar ya ɗauki dutse ya cilla masa, kin ga ta yiwu ya same shi, ta yiwu ba zai same shi ba, amma kuma ba zai iya isowa gare shi ba.
Haka ne. Na'am. Haka ne. Ko haka ne. Na'am.
In za mu tuna ayar da muka yi magana a wancan zaman da ya wuce, shine su mu'minai, shi shaiɗan ba shi da tasalluti akan mu'minai.
Na'am. Mumini, na'am.
Akan wa yake da tasalluti? Akan waɗanda suka ɗauki shaiɗan shine waliyinsu. To amma shi mumini tunda Allahu waliyul ladhina amanu ne, waliyin waɗanda suka yi imani ne, yana ciro su daga duhu zuwa ga haske.
Haka ne. Na'am.
To kin gani imaninsu ya saka Allah ta'ala ya katangar da su daga ɓata, daga waswasin shaiɗan, daga yaudara.
Haka ne. Haka ne.
To su ne waɗannan bayi na Allah, da ayyukansu na gari, da taƙawarsu, da tsoronsu ga Allah ta'ala, da biyayya ga Allah ta'ala, ya sa katanga ta shiga tsakaninsu da Iblis.
Na'am.
Saboda haka Iblis ba zai iya kawo musu hari ba, sai dai ya iya cilla musu, kuma wanda da yawa baya samun su.
Haka ne. Haka ne.
To
Haka ne, kamar dai sai dai hange daga nesa ba zai iya kusantar su ba.
sai dai hange daga ba zai iya kusantar su ba. To Amma dai baya ƙasa a gwiwa, shi baya gajiya.
Na'am.
Iblis a ce ai shi wane ne, to bari ba sai yayi ba, baya gajiya, zai ta ƙoƙari, zai ta ƙoƙarin ɓatar da mutum ko har lokacin mutuwa, zararren mutum, to ba zai bar shi ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Yana nan yana ta ƙoƙari. Mu ne muke ta bacci, mu ne muke ta lalaci, muke bacci.
Na'am.
Shi ko Iblis kullum idonsa biyu kuma yana ta ƙoƙarin ya ga ya ɓatar da mu. Mu ne ba ma tashi mu ga cewa mun gyara, mun kaudu ta yadda mun katange kanmu, ta yadda in ya kawo mana sara mu iya kaucewa ko kuma mu iya kare kanmu.
Na'am. Haka ne. Mu kauce masa. Haka ne.
To mu ne muke bacci, amma shi baya bacci. To hatta waɗannan manyan bayi na Allah da aka katange suke da taƙawa da imani, Allah ta'ala ya katange su, ya kare su, to Iblis baya yanke tsammani daga gare su, sai ya cilla musu.
Na'am.
To wannan kenan marhala na farko.
Na'am.
Na biyu kuma shine akwai na ƙasa da su kamar mu'minai.
Na'am.
Ba haka ba? To wa'yancan manyan bayi na Allah ƙololuwa baya ga ma'asumai sai su, daga su kuma sai mu'minai.
Na'am.
Su kuma mu'minai ta yaya Iblis yake musu? Shine su mu'minai yana zuwa kusa da su ne, amma baya iya nufuzi ya shiga jikinsu, a'a yana kusa da su, zai iya shafar su.
Na'am. Haka ne.
Yawwa, ma'ana zai iya zuwa cikin kusa da su cikin tunaninsu, ya iya yi musu wani irin waswasi
Haka ne, ya dinga jefa musu waswasi a cikin al'amuransu kenan.
a cikin al'amuransu.
Na'am.
Ahsantum. Zai iya zuwa kusa da su, yana tare da su, yana ƙoƙarin hankaɗa su, za a ce yana ƙoƙarin hankaɗa, zai iya kamar ya ce zai tura su ya hankaɗa su, ya ɗan matso kusa da su.
Haka ne. Haka ne.
Saɓanin group na farko, su kin ga baya iya ma kusanta su saboda ƙarfin imaninsu da taƙawa da yadda suka iya katange kansu, ko ba zai iya kusanta su ba, sai dai ya cilla musu.
Na'am. Haka ne. Gaskiya ne. Haka ne.
To su wa'annan tunda ba su kai wa'yancan ba, zai iya zuwa kusa da su har ya ƙoƙarin hankaɗa su ko kuma tunkuɗa su zuwa ga shi mai saɓo na Allah, ma'ana zuwa ga kaucewa hanya mai kyau zuwa ga mara kyau.
Na'am. Haka ne.
Zai iya yin wannan ƙoƙari ɗin.
Na'am.
To wannan kenan mu'minai.
Gaskiya. Haka ne.
Daga mu'minai kuma sai mutane dai, kamar da za a ce mutane dai irin sauran mutane dai, wanda su ba za a ce musu manya-manyan fasikai ba, kuma su ba za a ce musu mu'minai manya-manyan bayin Allah ba.
Haka ne. Haka ne.
Ga su nan dai tsaka-tsaki, yawwa, tsaka-tsakiya dai.
Haka ne, tsaka-tsakiya dai. Na'am.
To su wa'annan mutanen su ma suna wani marhala na haɗari.
Na'am.
Saboda me? Idan mutum yana tsaka-tsaki bai yi ƙoƙari ko dai ya ƙarfafa imaninsa ya tafi ga mutum mumini har ya kai ga manyan bayin Allah, ko kuma yana nan tsaka-tsakin nan, to Iblis zai iya jan shi kuma ya yo da shi ƙasa, ya taho da shi ɓangaren fajirai, fasikai, azzalumai, zai iya tunkuɗo da shi nan.
Na'am. Gaskiya ne wannan. Ɓangaren fajirai, na'am. Mm. Na'am.
To in mutum ya tsaya a nan to yana da haɗari sosai, saboda su wa'annan su ne waɗanda shaiɗan yake shiga cikin zuciyoyinsu, yake iya nufuzi a cikinsu, yana musu waswasi. Su ne wanda Allah ta'ala a cikin, idan muna karanta suratul Nas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, ma'ana ana siffanta shaiɗan ne, ce qul a'udhu bi rabbin nas, ina neman tsari da wannan ubangijin mutane, malikin nas, mamallakin su, ilahin nas, kuma ubangijin su, daga me?
Na'am. Na'am. Fi sudurin. Na'am. Na'am. Haka ne. Na'am.
Min sharril waswasil khannas, daga sharrin wannan khannas ɗin da yake waswasi, sharrinsa muke neman tsari.
Waswasil. Na'am.
Ai mun yi magana akan khannas, ma'anar khannas ko shine wanda yana ganin dama ta samu, to zai fito ya baza komarsa na farauta, na yaudara.
Na'am. Bala. Haka ne.
Da ya ga mutum ya gafala, zai baza komarsa domin ya yaudare shi.
Haka ne.
To da mutum ya tuno ya fara zikirin Allah, ko kuma ya ce kai me nake aikatawa haka, me yasa nake ƙarya, me yasa nake wani dai mummuna aiki, kuma a'a an kira sallah, me yasa ban tashi na sallah ba, me yasa nake kaza, da ya farka sai ya koma ya haɗe kanshi.
Haka ne.
To shine khannas.
Na'am.
To ana neman tsanin me? Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Shi wannan khannas din shine wanda yake waswasi a zuciyoyin, aka ce sudur kamar yana nufin shi Ko ƙirji, amma kuma zuciya tunda a ƙirji take. To yana zuwa zukatan mutane yana yi musu waswasi.
Haka ne. Na'am.
Ma'ana yana shigar su ya iya musu waswasi. To su wa'annan suna cikin haɗari, domin zai iya yiwuwa a sauƙaƙe shaiɗan ya iya yaudarar su.
Na'am.
Saboda ba su da katanga, ba su kare kansu ba.
Ya'ani ko ta ina zai iya shigo musu.
E, ko ta ina zai iya shigo musu, ya ma shige su, ya shiga cikin zukatansu. To a sauƙaƙe zai iya hankaɗar da su ya yaudare su.
Na'am. Na'am.
Kamar za ki ga ana cewa malaman kiwon lafiya suna cewa idan mutum yana da wasu cututtuka daman can a jikinsa, to wannan mutumin idan wani ciwo ya zo wanda ƙila ya zama annoba tsakanin mutane, to wannan mutumin shi yana daga cikin waɗanda yake iya ɗaukar ciwo cikin sauri. Me yasa?
Mhm.
Saboda dama yana da wani ciwo wanda ya gallabi jikin shi.
Haka ne.
Ma'ana daman garkuwar jikinsa ta ɗan samu rauni, tana da rauni.
Haka ne, bai nema wa wancan magani ba wani kuma ya zo ya shige shi.
Yauwa, yauwa, to daman garkuwar jikinsa tana da rauni, ba daidai yake da sauran mutane masu lafiya ba.
Na'am. Haka ne.
Waɗanda su suke da lafiya, garkuwar jikinsu tana da ƙarfi.
Haka ne.
To idan a ce irin cututtuka sun zo, irin annoba, to su wa'annan kamuwa da irin wannan ciwon gare su yana da rauni.
Haka ne.
To amma wanda daman garkuwar jikinsa take da matsala, take da rauni, to idan wata annoba ta shigo, ko maimakon a ce garkuwar jikin shi ta ba shi kariya sosai ga wannan annoba ɗin, kar ta yi ƙoƙari ta shige shi ta kama shi, to tana da rauni, ba za ta iya ba.
Na'am. Na'am.
To sai ki ga wannan ciwon ya yi saurin kamuwa da wannan ciwon.
Na'am. Haka ne.
Kun gane misalin nawa?
Haka ne.
Saɓanin wanda shi yana da lafiya, garkuwar jikin shi tana da ƙarfi, tana iya ba shi kariya daga cututtuka mabambanta.
Haka ne. Na'am.
Tunda shi daman lafiyarsa ƙalau. To daman shi, amma shi wannan daman ba shi da lafiya, garkuwar jikin shi ta yi rauni. To wannan sai ya sa ciwo na zuwa a sauƙaƙe sai ya iya ɗauka.
Haka ne.
To haka nan ne su wa'annan irin wa'annan mutanen wanda ba su je sun ƙara ilimi ba, da ƙarin sanin Allah da kansu da makoma da ma sanin hadafin halittarsu, me ya kamata su yi, me ya kamata su yi.
Haka ne.
Kawai su suna irin rayuwa ne dai kawai dai ga ta nan dai.
Ga shi nan.
Yauwa, ga ta nan rayuwar da suke yi ba wacce za a ce mumini ya kamata ya yi ta ba ne.
Haka ne.
To waɗannan garkuwar jikinsu ko kuma garkuwar ruhinsu tana da rauni.
Na'am. Haka ne.
To ta yanda ƙofofi a buɗe suke, sai shaiɗan zai iya nufuzi ya shiga.
Na'am. Haka ne.
To idan ya shiga kuma akwai yiwuwar ya ja su yayi nan da su, ya ja su yayi nan da su.
Haka ne.
Kamar wanda muka ce garkuwar jikinsa in ta yi rauni, in ciwo ya zo a sauƙi, tunda ƙofofi ya ga ƙofa a buɗe, ciwo zai iya shiga sai ya kamu da ciwo.
Haka ne.
To su ma wannan haka garkuwar ruhinsu tana da rauni.
Haka ne.
Saboda haka da shaiɗan ya kawo waswasi sai ki ga me a sauƙaƙe sun karɓa.
Dandana. Haka ne.
Yauwa, to an fahimci wannan abin da nake so na ce shine irin wa'annan su mutanen sun da ba su ƙarfafa imaninsu ba suna da rauni.
Haka.
Idan shaiɗan ya kawo musu a sauƙaƙe za a iya jan su, fitina za ta iya jan su, wannan zai iya yaudarar su, wannan ya ce su yi kaza sai su tafi su yi, wannan ya ce su yi kaza su tafi. Tunda shayaɗin ɗin ai akwai na mutane akwai na aljan.
Haka ne.
To iblis shi kinga shi na aljan ne, ba ma iya ganin shi ko, sai dai ya zo ya mana waswasi amma ba mu iya ganin shi, amma yana nan.
Haka ne.
Kamar misali aya cikin suratul mujadala suna ramar da innaman najwa minash shaitan liyahzuna allazina amanu.
Na'am.
Za mu iya jin waswasi, shine najwa din, magana kus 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 a hankali, ana mana waswasi a zuciyarmu, a ƙwaƙwalwarmu yana yau, to yana nan amma mai idon mu bai gani.
Haka ne.
To amma kuma akwai kuma shayatin na mutane wanda za su iya zuwa a sauƙaƙe su yaudare mu.
Haka ne.
Ga su muna ganin su, sai a ja mutum ya can yiwu, sai a ja mutum ya ce, saboda me?
Haka ne.
Saboda ba shi da makari, ba shi da garkuwar da za ta kare shi daga sharrin yaudara da kuma waswasin iblis.
Mm. Haka ne.
To waɗannan kenan marhala na uku.
To.
Akwai kuma na huɗu wanda su dama su suke bin ma shaiɗan ɗin, wato fasikai.
Haka ne. To malama, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora.
Jama'a masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan mun dawo, malama za ta ɗora mana. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka tafi. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana. Malama, na dawo gare ki.
Yauwa sannu.
Barkanmu da dawowa daga.
Yauwa, barkamu da dawo. Yau to muna yin magana akan matakai da marhalolin mutane da shaiɗan yake zuwa ya yaudare su. Wanda muka ce akwai auliya Allah wanda su shaiɗan baya iya kusantar su ma.
Haka ne. Haka ne.
Sai dai ya cilla musu daga nesa. Akwai kuma mu'minai wanda zai iya zuwa kusa da su ya shafe su ko kuma ya hankaɗa su.
Haka ne.
To amma dai garkuwar jikinsu tana da ɗan ƙarfi, ba su fiya karɓan wannan yaudara ɗin ba.
Haka ne.
Sannan na uku kuma su ne mai sauran mutane wanda ba su ƙarfafa imaninsu ya kai sama ba, a ɓangare guda kuma su ba fasikai fajirai ba ne wanda za a ce sun zamanto masu irin ɗagawa da fasadi a bayan ƙasa.
Haka ne. Haka ne.
Yawwa, to su yanzu na uku na huɗun za mu ji su ne waɗannan fasikai ɗin.
Haka ne.
To su waɗannan fasikan shi shaiɗan ko da yaushe yana tare da su, abokanan shi ne ma.
Na'am. Haka ne.
Sannan abokanan rayuwarsa ne, abokanan zaman shi ne. Duk abin da yake so to zai nuna musu ne kuma za su bi shi, za su tafi a kai.
Haka ne.
To
Yani duk hanyar da ya ɗora su nan za su bi shi.
yawwa, su ne ai wanda muka magana cewa wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut.
Na'am.
To su ne ai fasikai, kafirai wanda waliyinsu majibincin lamarinsu shine suka ɗaukawa Iblis.
Na'am.
Duk yanda ya yi musu su haka za su bi.
Haka ne.
Shi yasa za ki ga wani lokacin irin wa'annan bayan Allah suka yi wata magana ko suka yi wani aiki ko suka yi wani suka ce ai wani abu, idan mutum ya zurfafa tunani zai ga wannan aiki ne na Iblis, aiki ne na shaiɗan.
Haka ne.
Gaba ɗaya bai yi kama da hankali ba, bai yi kama da aiki wanda Allah ta'ala yake so ko kuma akwai yardar Allah a ciki ba.
Haka ne.
Saboda me? Tunanukansu gaba ɗaya yana hannun Iblis. Mu'amalolinsu komai yana hannun shi, shi yake juya su yanda yake so, su ma kuma suke bin shi.
Haka ne.
Saboda me? Saboda sun ɗauke shi waliyinsu. To akwai aya a cikin suratu Zukhruf inda Allah ta'ala yake cewa wa man ya'shu an dhikrir rahman nuqayyid lahu shaytan fa huwa lahu qarin. Mun taɓa magana akan wannan aya.
Na'am.
Wanda ya manta zikirin Allah da gangan, kana sane ka ce ka mantar da kanka Allah, ka gafala daga zikirin Allah.
Na'am.
In kiran sallah aka yi mutum ya ƙi tashi yayi, ila sai ƙarshen lokaci ya tashi ya burbura ya zauna, ko kuma ma gaba ɗaya ya zamanto baya yin sallah ɗin, ko kuma ma duk dai umarnin da Allah ta'ala ya ce sai ya ce shi ba zai yi ba ma.
Lokaci. Na'am.
Sannan abin da Allah ta'ala ya hana shi ya ƙoƙari ya yi.
Na'am.
Ba ma haka ba, waɗanda suke so su yi biyayya ga Allah ɗin, su yi abin da Allah ta'ala yake so, ƙoƙari yake ya hana su.
Na'am.
Ba ma kawai shi bai yi ba fa, a'a, ƙoƙari yake ya hana su. Ko kuma yana ƙoƙari ya sa wasu su saɓa wa Allah ta'ala.
Na'am.
Ko kuma wata hanya ce aka ɓullo da ita ta ci gaban addini da ci gaban al'umma, sai ya ƙoƙari ya dakushe.
Na'am. Na'am.
To wannan ya zama babban fasiki fajiri. To wannan yana taimaka wannan shi tunda ya manta da zikirin Allah, ya manta da tuna Allah, to sai Allah ta'ala ya haɗa shi da shaiɗan ya zama ƙarin ɗin shi.
Na'am. Na'am.
Ma'ana na kusa da shi, abokin shi wanda za su yi rayuwa su zauna tare.
Ya zama makusancin shi. Na'am. Haka ne.
Abinda Iblis ya umarce shi da shi akan haka shi ma zai tafi.
Shi zai aikata. Haka ne.
Muna neman tsari Allah ta'ala daga wannan. To wannan su ne guda huɗu.
Haka ne.
Akwai manya-manyan bayan Allah wanda shaiɗan baya iya yaudarar su. Akwai kuma mu'minai wanda yana iya zuwa kusa da su ya ɗan hankaɗa su. Shine za mu ga cewa wani lokacin mutum zai bai farga ba sai ga ya aikata wani aiki mara kyau, ko kuma ya ƙi aikata wani wajibi, sai ya fara tunanin ya aka yi haka.
Haka ne. Haka ne.
Sai ki ga to abin da ake so mutum shine ya gaggauta dawowa, ya tuba, ya nemi gafara da yafiya Allah ta'ala.
Haka ne.
Shi kuma Allah ta'ala mai yawan gafara ne.
Haka ne.
To idan ya dawo.
Allah ta'ala zai gafarta mishi. To akwai irin su da zaki ga cewa me an faɗa na lokaci ƙanƙani kuma sai a to su ne mu'mini.
Na'am.
Akwai kuma sauran mutane wanda a sauƙaƙe shi shaiɗan ɗin zai iya yaudarar su kuma su yaudaru.
Haka ne.
Sannan kuma akwai na ƙarshe, su ne fasikai, wanda su suna tare da shaiɗan ɗin ne ma, abokinsu ne.
Fasikai. Haka ne, ya'ani mahaɗin rayuwarsu.
Yawwa, fa huwa lahu wa man ya'shu an dhikri Rahman, shine wanda ya manta zikirin Allah da gangan, ya gafala ga Allah.
Na'am. Na'am.
To me zai faru? Nuqayyid lahu shaytan fa huwa lahu qarin.
Na'am.
Shaiɗan ne zai zama abokin zaman shi, abokin kuma rayuwar shi, mai masa irshadi yayi kaza ko ya bar kaza.
Rayuwarsa. Haka ne. Haka ne.
To wannan kenan. To idan muka shigo kuma kan magana shi, magana kan hari na gaba, inda shaiɗan yake cewa ƙala a cikin sura A'raf aya ta 16, ƙala fa bima agwaytani la aqudanna lahum siratal mustaqim.
Na'am. Na'am.
To Allah ta'ala, tunda ka batar da ni, to zan zo kan hanyar su madaidaiciya na zauna.
Na'am.
A wannan kan hanyar zan zo na zauna. To wannan magana ta Iblis yana nuna cewar duk inda bawa ya shirya cewa ni yanzu zan gyara, na bi hanyar Allah ta'ala, abinda Allah ta'ala ya ce na yi shi zan yi, abinda ya ce kar na yi ba zan yi ba.
Na'am. Na'am.
Ma'ana mai sa ni da hana ni Allah ne.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Sannan kuma duk abin da zai sa in samo yarda da soyayyar Allah da rahamarsa zan aikata.
Na'am.
To duk wanda ya ci haka, to ya kan sirat kenan yake.
Haka ne.
Kan siraɗi wanda zai isar da shi ga rahamar Allah da kuma yaudar Allah da kuma yardar Allah.
Haka ne.
To tunda wanda ya shirya gyara shi yana kan hanya madaidaiciya, to Iblis dama wanda yake kawo hari kenan.
Na'am. Haka ne.
Duk wanda ya ce ni yanzu na shirya gyara, zan yi tafiya akan siraɗi, hanya madaidaiciya, to shaiɗan shi kuma me dama yana kan hanyar, ya kafa tarkonsa.
Na'am. Haka ne.
To wanda daman shi bai shirya hakan ba fa, Iblis ba ruwansa da shi.
Haka ne, ya rage masa aiki.
Kamar yauwa, ya ma rage masa aiki. Hasantu, kamar wa'annan fasikai ɗin, su ma suke bin Iblis ɗin.
Na'am.
Shi ba sai ya wahalar da kanshi ba, sun rage masa aiki, ko ba haka ba?
Haka ne. Haka ne.
To amma wanda ya ce ya shirya bi, to da shi shaiɗan yake da aiki.
Haka ne.
Ya danganta da mutum, ƙarfinsa da kuma ƙarfin imanin shi. To wannan yake sawa ya iya fin ƙarfin yaudara da waswasi na shaiɗan, ko kuma shaiɗan shi me ya fi ƙarfinsa.
Haka ne. Haka ne.
Yawwa, to wannan kenan. Sannan abu na biyu da yake cewa akan siratal mustaqim zai zauna, yana nuna cewa fitra ta ɗan adam, dukanmu fitranmu, zatinmu, yanda Allah ya yi mu, mu muna son abu mai kyau, muna son shirya, muna son mu bi abin da Allah ta'ala yake so wanda zai samo mana yardarsa.
Haka ne. Haka ne.
To amma me yake sa muke kaucewa wannan yaudara ɗin da waswasi na shaiɗan da kuma son ranmu?
Haka ne.
Tunda ba mu ci abincin ruhi mun iya fin ƙarfin zuciyarmu ba, ta yadda za mu iya fin ƙarfin shaiɗan Iblis, to wannan yana sawa idan muka biyo hanyar da za mu tafi ka kai mu ga rahamar Ubangiji da yardarsa, da Iblis ya mana waswasi sai mu yaudaru, sai mu faɗi, ta yanda zai iya cin galaba a kanmu, ya zama ya yi tasalluti a kanmu.
Na'am. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
To amma lokacin da mutum ya gane cewa to yanzu idan na shirya gyara, to shaiɗan ga abin da ya ci, tunda Allah ta'ala kai ka batar da ni, to zan zauna akan wannan hanya ta gyara ɗin kuma in batar da mutane.
Na'am.
To sai ya ce me? Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, zan zo musu ta gaba. To me ake nufi da zai zo mana ta gaba?
Haka ne.
Ba gaba na haka wanda za mu iya gani gashi a zahiri ba.
Haka ne.
Ana nufin rayuwarmu ta nan gaba.
Na'am.
A rayuwarmu ta nan gaba zai yi ƙoƙari ya shigo mana da wasu tunaninnika da za su ɓata mana wani rayuwar.
Na'am.
Rayuwarmu ta nan gaba guda biyu ce. Akwai wacce a nan duniya muke cikinta a yanzu, Wanda ba mu san lokacin ƙarewarta ba. Ta yiwu yanzu, ta yiwu gobe, ta yiwu wani sati, ta yiwu wata shekara.
Haka ne. Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma daidai har yanzu dai muna cikin rayuwa ita ta nan duniya ne. Akwai kuma rayuwar mu ta nan gaba, ita ce ta bayan mutuwa.
Haka ne.
Ita ce daga bayan mutuwa har tashi, har ƙiyama, har kuma me sakamako wuta ko aljanna.
Barzakh. Ko aljanna. Na'am.
To shaiɗan ƙoƙarin da yake shine da rayuwar mu ta nan duniya ɗin, ta nan gaba ta nan duniya da kuma ta lahira ɗin, yayi ƙoƙari ya ga ya rikirkita, ya ruguza, ya hana mu ci gaba gaba ɗaya.
Na'am. Ya'ani kamar ya ɓata da dai gabaki ɗaya.
Yawwa, ya ɓata mana gaba ɗaya, ya zamanto ba mu da fata ga wannan rayuwar. Sannan kuma rashin ƙayata duniyar mu, ma'ana rashin, ya zan ce ne, ma'ana rashin yin aiki nagari wanda zai sa mu samu rahamar Ubangiji a lahira, to shi ma yana iya sabbaba mana lahiran ma mu rasa ta.
Na'am. Haka ne.
To saboda haka rayuwar mu ta nan gaba guda biyu ce, akwai ta nan duniya, akwai kuma fa ta kuma bayan mutuwa.
Ta yana. Haka ne.
In daga lokacin yanzu da muke har zuwa lokacin ɗaukar ranmu, to rayuwa ce ta nan duniya.
Na'am.
Daga lokacin da kuma bayan mutuwanmu har zuwa ranar tashi da ƙiyama da sakamakon wuta ko aljanna, to shine rayuwa ta biyu ta nan gaba kenan.
Na'am.
To duk biyun shaiɗan yana ƙoƙari ya ga cewa ya rugurguza mana.
Haka ne.
Mai hankali, mutum mai hankali kuma mai tunani yana yin ƙoƙari ya ga cewa rayuwoyin nasa duk biyun, da na nan duniya da na lahira, ya yi ƙoƙarin gyara su da kuma yin yanda zai yi rayuwa cikin farin ciki da annashuwa a nan duniya ne ko kuma bayan mutuwa.
Na'am. Na'am. Haka ne. Na'am.
Idan na bayan mutuwa dai mun sani shine me mutum ya aikata alkhairi ya guje wa sharri, munanan ɗabi'un da yake tare da su ya yi ƙoƙarin me tuba da kuma kankare su, ya zamanto baya da su.
Na'am. Haka ne. Tuba. Haka ne.
To idan mutum ya haka zai ji daɗin rayuwarsa me ta lahira. To ta nan duniya fa ita ma dole ne mutum ya gyara tunaninsa ta yadda kar wani abu ya zo ya sa shi ɓacin rai ne, fushi ne, yanke tsammani ne, tsoro ne da sauransu, ta yadda zai kasa yin abin da zai samu ci gaba a rayuwarsa ta nan duniya, wanda hakan ke sa ya rasa ma rayuwarsa ta lahira.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
To a cikin hare-haren da shaiɗan yake kawowa, to kafin mu je ga wannan, shine mutumin da yake so ya gyara rayuwarsa ta duniya, ta nan gaba ta duniya, da mutumin da yake so ya gyara rayuwarsa ta lahira, dole ya zamanto yana da wasu abubuwa kamar guda uku.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na farko, dole ne mutum ya samar da nutsuwa da kuma kwanciyar hankali a zuciyarsa.
Na'am.
Wani irin su tashin hankali, su damuwa, su fushi da sauransu kan dankwafar mana da farin cikin zukata da nutsuwar zukata.
Haka ne.
Idan ba mu da nutsuwa da kwanciyar hankalin zukata a nan duniya, to ba za mu same shi ma a lahira ba. Me yasa?
Haka ne.
Saboda tun a nan duniya ba mu samu farin ciki da kwanciyar hankali ba. Kawai aikinmu shine fushi, faɗa, mu yi da wancan, mu yi da wannan, mu yi da waye, mu yi da waye. To waɗannan abubuwan ai ayyuka ne wanda Allah ta'ala baya son su.
Na'am. Haka ne.
To tunda baya son su, ba abin da muke haɗawa kanmu shine mai azabar Allah da kuma nisanta daga rahamarsa.
Haka ne.
To kin gani a ɓangare guda mun rasa jin daɗin wannan rayuwa, mun rasa kuma mai jin daɗin rayuwa ta lahira bayan rasuwa kenan.
Haka ne. Haka ne.
To dole ne mutum ya cire kansa damuwa, ya cire kansa rashin nutsuwa, rashin kwanciyar hankali da sauransu. Mutum ya samo wa kansa farin ciki da annashuwa.
Farin ciki, na'am.
To shine zai taimaka masa wajen ganin cewa me Ya iya samun nutsuwa a wannan duniya, kamar yadda Allah Ta'ala yake cewa yau wato shi wannan farin ciki ɗin da annashuwa ɗin, kamar yadda Allah Ta'ala yake cewa ala bi zikrillah tatma'innul qulub, shine zikirin Allah ke nutsar da zuciya da kuma sa mata kwanciyar hankali da kuma nishaɗi.
Na'am. Na'am. Haka ne. Haka ne. Nishaɗi. Na'am.
Dukkan abin da mutum zai mallaka a wannan duniya ɗin, ko menene shi, ba zai taɓa haifar masa da wannan farin cikin ba.
Na'am. Haka ne.
Hatta tsakanin mutane, duk yanda ake da kusanci da juna ake kuma son juna, ba zai taɓa haifar masa da wannan farin cikin da ya kamata ya zamanto yana da shi ba.
Haka ne.
Kawai Allah Ta'ala ne zai iya sa wa mutum wannan nutsuwa ɗin da farin ciki ɗin.
Haka ne.
Shi kuma ta hanyar yaya? Ta hanyar gujewa munanan ɗabi'u da kuma me?
Yawan zikiri.
Yauwa, aikata kyawawa.
Haka ne.
To wannan kenan na farko. Na biyu shine fata ga Allah Ta'ala. Kar mu zamanto masu rashin fata da kuma yanke tsammani, ko daga rahamar Ubangiji ne, ko kuma daga arzikinsa ne, ko daga ko menene.
Haka ne. Na'am.
Dole ya zamanto muna da fata da kwanciyar hankali. To wannan shi zai taimaka mana wajen ganin mun samu farin ciki a nan rayuwar duniya da kuma bayan rasuwa. Na uku shine yawwa, abu mafi muhimmanci shine mutum ya samu ƙudura da irada da azama mai ƙarfi wajen iya yaƙan maƙiyansa, shaiɗan ne ko kuma nafs, waɗanda suka yi alwashin sai sun kai mu ƙasan jahannama.
Haka ne. Na'am. Shaiɗan. Na'am. Ga halaka.
In ba su kai mu wuta ba, ba za su iya haƙura ba.
Na'am. Na'am.
To dole ne mutum ya samu wannan ƙarfi da ƙudura ɗin. Masu kallon ba za su manta ba, a shirin da ya gabata mun yi magana akan yadda za mu samu wannan ƙudura ɗin da ƙarfin ta hanyar idan mu yawaita istighfari, musamman in dare ya yi, saboda surutan da muka yi da wasu abubuwa da muka yi ko muka gani ko muka ji wanda bai kamata ba, ko ma mu muka aikata, to sai mu yi domin a wanke mana wannan zunubi ɗin.
Na'am. Haka ne. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Sannan abu na gaba shine mu ci abincin ruhi.
Haka ne.
To shi yake ba mu ƙudura da irada da azama wajen iya yaƙar maƙiyanmu, shaiɗan ne ko kuma wa iblis.
Na'am.
To wannan kenan abubuwa guda uku. Na farko, ya zamanto mutum yana samun nutsuwa da kwanciyar hankali a rayuwar shi, kar ya yanke tsammani, kar ya ji wasu abubuwa marasa kyau.
Haka ne. Daga Allah Ta'ala.
Na biyu kuma fa, fata ga Allah Ta'ala.
Na'am.
Na uku kuma fa, mu samu ƙarfi da ƙudura na iya mubaraza da cin galaba ga wasu wasan shaiɗan da kuma nafs ɗinmu insha Allah.
Na'am. Haka ne.
To wannan kenan dangane da hanyoyin da ya kamata mu bi wajen iya samun farin ciki a nan duniya da kuma lahira insha Allah.
Na'am. Da kuma lahira. Na'am.
To da sauran lokaci?
Ba. Mm.
Wato abu na gaba shine za mu kawo alamomin harin shaiɗan ta gaba.
Haka ne.
Tunda an ce shaiɗan yana kawo mana hari ta gaba, to ya za mu gane cewa wannan harin da shaiɗan yake kawo mana ta gaba ne ko kuma ba ta gaba ba ne?
Haka ne.
Menene alamominsa?
Haka ne.
Abu na farko mun ce gaba shine abin da rayuwarmu da za ta zo nan gaba, ko a nan duniya ko kuma a lahira.
Haka ne.
To duk abin da za mu yi tunani a ƙwaƙwalwarmu ko kuma mu aikata da gaɓɓanmu, to wannan su suke wanda suke nuna cewar za su ɓata mana rayuwarmu ta nan duniya ne ko kuma har ta lahira.
Haka ne. Na'am. Haka ne.
To wannan shi ake cewa harin shaiɗan ta gaba.
Na'am.
Kamar me? Kamar tsoro.
Na'am.
Shaiɗan zai iya sa mana tsoro, ya tsoratar da mu cewa me zai faru nan gaba, ko ma kaza ko kaza ko kaza, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ko kuma a ce wani nashi na kusa da shi ba shi da lafiya, sai ya ta jin tsoro, to ko ma zai mutu, to in ya mutu ya za a yi, ya zan iya rayuwa, ya kaza kaza ya kaza.
Haka ne. Haka ne.
Ko kuma misali an ce mutum ya je akwai wata, ya je wani abu dai ko kasuwanci, sai ta jin tsoro kar ya je ya sa hannu A kasuwanci nan ya ruguje, mutu, yawwa, kuɗin ya mutu ko wani abu mai kama da haka.
Na'am. Kuɗin su rushe su lalace, na'am.
Ko kuma karatu ne, ina so na yi karatu amma tsoro nake ji kai in je in yi abin da bai dace ba, ko kuma in je in fara in kasa dainawa.
Haka ne.
To wannan tsoro, kin ga tsoro ne kan abin da zai zo nan gaba.
Haka ne.
Ko ba haka ba? To in muka ji irin wannan tsoron, ɗaya daga cikin hare-haren Iblis ne ta gaba.
Na'am. To malama, a gaggauce minti 3 ya rage mana.
To yawwa, to wani daga cikin alamomin shine shiga damuwa da rashin nutsuwa da kwanciyar hankali.
Na'am.
Mutum kawai ya ta jin damuwa, ko kuma ɗan abu kaɗan aka yi masa ya ta jin damuwa. Ya abu kaza zai kasance, ya zai yiwu, ya kaza, ya kaza. To shi ma duk hari ne na ɓangaren gaba. Sannan na gaba shine cire fata da yanke tsammani.
Haka ne. Na'am. Daga Allah Subhanahu wa ta'ala kenan.
Za mu faɗa kawai daga yawwa, eh, ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Na gaba shine mai jin cewa ni ina da rauni, ba zan iya yin wani abu ba wanda zai kawo min ci gaba a na rayuwata ta duniya ko kuma dacewa a lahira.
Na'am. Haka ne. Na'am.
To abu na gaba shine shiga baƙin ciki da rashin walwala. Na gaba kuma shine shakka da taraddudi.
Na'am.
In yi ko kar in yi, in yi ko.
Haka ne.
Sannan na ƙarshe shine samun karaya da rauni. To ƙila ma kaza, ƙila ma kaza. To wannan su ne alamomin hari na ɓangaren dama. Insha Allah haɗuwa na gaba sai muyi bayanin su insha Allah.
To malama, muna godiya. Allah ya sa mu amfana da abin da aka yi mana bayani a kansa. Jama'a masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. A madadin ni Nafisa Ahmad Abubakar da na gabatar da shirin, sai malamanmu da ta yi jawabi a cikin shirin, Malama Asiya Adam, sai Allah ya sake haɗa mu a zama na gaba. Jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.